Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. A yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan yadda za ka mai da katin waya ya zama kuɗi. Don haka ba tare da bata lokaci ba, kawai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku bayani a baya cewa za mu nuna muku yadda za ku mai da katin waya ya koma kuɗi, kuma har ka iya tura wannan kuɗin ya zuwa bankinka, ko kuma ka sai kati da shi, ko kuma ka sai data da shi, ko kuma ka biya wani abin da shi. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, shine yanzu za mu nuna muku. Amma da Allah kafin mu nuna muku, ku je ƙasan bidiyon nan, akwai inda aka nuna alamar subscribe, ku danna mana, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Abu na farko da mutum zai yi shine zai nemo Play Store ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, mu ga Play Store ɗinmu nan, sai ka zo sai ka danna a kai, boom. Bayan ka danna a kai ya buɗe maka haka, sai ka zo sai ka ainihin danna akan wannan search for Apple and games ɗin nan, sai ka danna a kai, boom. Bayan ka danna a kai, za ka rubuta sunan application ɗin kamar haka. Ai gashi nan sunan application, gashi nan sunan application ɗin I'm to get, gashi nan sunansa kenan. Sai ka zo sai ka danna a kai. Kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan sun bayyana da yawa. Wanda muke muku magana a kai shine wannan na farkon, I'm to get ɗin nan, gashi nan. Sai ka zo sai ka danna a kai, boom. Bayan ka danna a kai, za ka zo sai ka ainihin danna akan wannan installing, sai ka danna a kai, boom. Kamar yadda kuke gani, application ɗin ya gama installing, ya nuna mana open. Sai ka zo sai ka danna akan wannan open, sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akan ya buɗe maka kamar haka, sai ka zo sai ka danna akan next, gashi nan nan next, sai ka danna akai, boom. Sai ka sake dannawa akai, boom. Sai ka sake dannawa akai, boom. Bayan ka gama dannawa kai, zai nuna maka haka, sai ka zo sai ka ainihin danna akan wannan get started ɗin nan, sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai nuna maka haka. So nan idan ka taɓa downloading ɗin application ɗin, za ka zo sai ka sa username ɗinka ko kuma ka sa email ɗinka da password ɗinka, kawai sai buɗe. Idan kuma baka taɓa buɗewa ba, sai ka zo sai ka danna akan wannan sign up ɗin nan, gashi nan sign up here, sai ka danna akai haka, boom. Bayan ka danna akai, zai baka dama nan wajen sai ka sa ainihin username ɗin da kake buƙata kamar haka. Bari in sa username ɗina. Sai ka zo nan sai ka sa email ɗinka. Sai ka zo nan sai ka sa phone number ɗinka, gashi nan, sai ka sa phone number ɗinka a nan gurin. Nan wajen kuma za ka zo nan wajen sai ka sa password ɗinka, a nan za ka sa password ɗinka, sai ka zaɓi password ɗin da kake so. Nan wajen za ka maimaita wannan password ɗin da ka sa a nan wajen, za ka maimaita shi a nan wajen. Wannan gashi nan inda aka rubuta verify password ɗin nan. Bayan ka gama, sai ka zo sai ka danna akan wannan sign up ɗin nan, sai ka danna akai, boom.
Kamar yadda kuke gani, bayan duk mun gama wannan application ɗin ya buɗe kamar haka. To nan wajen gashi nan, nan inda aka rubuta "your item to cash" ɗin nan, a nan wajen zaka sa nambobin katin. Idan ka sa nambobin katin, shi kuma wannan application ɗin zai maida maka wannan katin zuwa kuɗi. Nan wajen gashi nan inda aka rubuta withdraw, gashi nan. Nan inda aka rubuta withdraw ɗin nan, gashi nan mun danna akai, boom, shine zaka sa abin nan ɗinka, account abin nan, zaka sa kuɗin, adadin shi wannan katin da ka maida shi ya zama kuɗi, zaka sa adadinsa a nan wajen. Sai ka zaɓi bankin misali, sai ka zaɓi, zai baka dama ka zaɓi wani banki ne kake amfani da shi wanda zaka maida wannan kuɗin. Gashi nan, ga su Access, ga su, ga bankuna nan dai da dama. Duk wani banki da ka sani akwai shi a nan wajen. Wannan application ɗin zai baka dama ka zaɓi bankin da zaka maida wannan kuɗin. Sannan nan wajen kuma transfer, nan za ka iya yi ma wani transfer ɗin wannan kuɗin bayan wannan katin, bayan ka maida shi kuɗi za ka iya kai ma wani transfer. Nan kuma gashi nan inda aka rubuta wannan bill ɗin, gashi nan pay bill ɗin nan, pay bills, zaka sai ka danna akai, boom. Shi kuma wannan amfaninsa shine dukkanin wani abin nan da kake yi ga na DSTV, za ka iya biyan kuɗin ta nan wajen. Gashi nan za ka iya biyan kuɗin duk inda kana da alaƙa da wa'annan su, kuma za ka iya biyan kuɗin ta nan wajen, ba sai ka je ka sai kati ko kuma ka yi wani abu ba. Sannan kuma wannan application ɗin zai iya siyan maka da data cikin sauƙi. Nan wajen za ka fara sa numban wayanka. Da ka sa numban wayanka misali kamar haka, wannan application ɗin zai fito ma da ainihin wane layi ne kake amfani da shi, MTN ne ko Glo ne a nan gurin. Sannan zai baka dama ka zaɓi wane data kake so, 1 gig ne ko nawa ne. Gashi nan 1 gig monthly, sai ka danna a kai, boom. Gashi nan ya ce zai siyan maka da 1 gig a ₦350, gashi nan. To haka ko ma wane irin gig kake so zai siyan maka. Sannan kuma za ka iya mai da katin ka cikin wayarka, gashi nan. Nan sai ka zo sai ka danna akan wannan item ɗin, sai ka sa phone number ka nan, sai ka sa amount ɗin da kake buƙata ka yi recharging ta wannan application ɗin. So wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai. Za mu ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description ɗin wannan bidiyon. Za ku ga waje mun rubuta mun ce ga link ɗin application ɗin nan. To za ka iya yin downloading ɗin wannan application ɗin sai ka yi amfani da shi. Da Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. A share ɗin wannan bidiyon saboda wasu masu amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.